Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci namu mai tarin albarka. Yau abin da muke tafa muku da shi shine tarihin Imamul Hassan al-Mujtafa. Sunansa Hassan ɗan Aliyu ɗan Abu Talib, Allah shi ƙara aminci da yardansa gare su. Shine na ƙarshe a cikin jerin kalifofi shiryayyu, kamar yadda Imamu Suyuti ya faɗa a cikin Tarihul Khulafa'i, kasancewar ya riƙe kalifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon watanni 5, kuma waɗannan watanni su ne cikar shekaru 30 ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kalifanci a bayana shekaru 30 ne. Shi ne ɗan fari a gun mahaifinsa, kuma an haife shi ne a garin Madina ranar 15 ga watan Ramadan a cikin shekara ta 3 bayan hijirar kakansa sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinsa shine sarkin muminai kuma ƙofar birnin ilimi, zakin Allah mai rinjaye Ali ɗan Abu Talib karramallahu wajahu. Mahaifiyarsa ita ce Nana Fatimatu Zahara, tsokar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma fahira mathura radiya mardiya mukarrama munawwara, shugabar matayen duniya da lahira, haura'ul insiya, amincin Allah da yardansa ta tabbata gare ta. Yana da laƙabi masu yawa, amma waɗanda ya fi shahara da su su ne Al-Mujtafa, mai keɓantacciyar daraja, As-Sibtu, babban jikan ma'aiki, As-Sayyid, shugaba, Al-Amir, sarki, Al-Hujja, hujjan Allah ga bayinsa, Albarru, mai tsananin biyayya ga Allah, Attaqiyu, mai tsananin tsoron Allah. Ana yi masa alkunya da Abu Muhammad ko kuma Abul Qasim. Ya rayu shekaru 7 da 'yan watanni cikin kulawar kakansa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya rayu tare da mahaifinsa, Allah shi ƙara masa yarda, har tsawon shekaru 30. Bayan shahadar mahaifinsa, ya ci gaba da rayuwa har tsawon shekaru 9 ko 10, wato ya rayu kakansa shekaru 47 a duniya. Ya yi shahada ranar 7 ga watan Safar sakamakon guba da wata matarsa ta shayar da shi. Imamul Hassan yana da darajoji da martabobi dubunnai waɗanda ba za su ƙirgu ba, kuma lokaci ba zai bar mu mu kawo da yawa daga cikinsu ba, hasali ma ba za su ƙirgu ba. Amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan jikokin nasa guda biyu, wato Hassan da Husaini, su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Tun yana ƙanƙani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sansane shi ya ce yana jin ƙamshin aljanna a jikinsa, kuma yakan sumbace shi a lokuta da dama. Kuma Imamu Turmuzi ya ruwaito daga Sayyidina Albara'u bin Azib radiyallahu anhu ya ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhali Alhassan ɗan Aliyu yana bisa kafaɗarsa yana cewa, ya Allah, ina son sa, kai ma ka so shi kuma ka so duk mai son shi. Hakan nan Imamu Ahmad ma ya ruwaito shigen irin wannan hadisin ta hanyar Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. Imam Al-Hassan duk da waɗannan darajoji nasa, shi mutum ne mai tsananin koyi da kakansa sallallahu alaihi wasallam ta kowace fuska. Yana yawaita ibada da kyawun hali da tsoron Allah, ga kuma kyautatuwar mu'amala tsakaninsa da Allah da bayan Allah. Ai babu mamaki tunda jikan shugaban dukkan halittu ne baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam, kuma jagoran dukkan annabawa da manzanni da salihai baki ɗaya. Babban mai tsaron ƙofarsa shine Safina, bararren bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marubucinsa mai rubuta wasiƙu a madadinsa kuwa shine Sayyidina Abdullahi bin Abi Rafi'in radiyallahu ta'ala anhu. Ya Allah, ka ƙara yardarka da amincinka ga Imamul Hassan da Imamul Hussein da mahaifinsu da mahaifiyarsu da zuriyarsu baki ɗaya, da kuma dukkan matayen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwa, wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Imamul Hassan wanda muka ce za mu kawo muku a cikin wannan shafi namu mai tarin albarka.